Zunzurutun kuɗi Naira miliyan 680 gwamnatin jihar Katsina ta ce za a kashe domin gyara makabartun da ke faɗin jihar. A cewar rahoton jaridar Solace Base, Gwamna Dikko Umaru Raɗa ne ya bayyana haka yayin ganawarsa da sarakunan gargajiya na masarautun Katsina da Daura, inda ya ce kowace ƙaramar hukuma za ta kashe Naira miliyan 20 domin gudanar da aikin gyaran makabartun. Sai dai 'yan jam'iyyar adawa ta ADC a jihar Katsina, irin su Aminu Musa Karofi, sun caccaki wannan mataki, inda ya ce akwai muhimman fannoni da suka fi buƙatar kulawa fiye da gyaran makabartu.
Gaskiya sai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, domin wannan ba ƙaramin ƙalubale ba ne. Ko shakka babu, kula da makabartu kula da gidajenmu ne na gaskiya, kuma aiki ne na lada. Amma ba nan gizo yake saƙa ba, mai girma gwamna, wannan shawara a canza ta. Kafin mutum ya mutu ake bashi taimako. Taimako na farko shine insecurity, taimako na biyu shine fatara da talauci da ake fama da shi a jihar Katsina. Duk da mun tabbata har ga Allah, cire ɗan adam gaba ɗayansa daga cikin halin kaka na kai sai Allah subhanahu wataala. Amma gwamnati tana da kaso 95 cikin 100 na rage wa al'umma halin da suke ciki. Wannan tunani da aka yi, mai girma gwamna, kuɗin nan sun yi yawa. A dawo da shi miliyan 2 miliyan 18 takwas, a taimaki al'ummar da suke da rai suke neman agaji.
Gwamnatin Katsina ta ce gyaran makabartun yunƙuri ne na hidima ga al'umma da kuma neman yardar Ubangiji ga jihar ta Katsina. Abinda mataimaki na musamman ga gwamna Dikko Raɗa, Jamil Ismail Mabai, ya ƙara da cewa gwamnatin jihar za ta karɓa koken al'umma ne.
Al'umma ne suka nemi wannan gyaran makabartu, kuma ita gwamnatin Malam Dikko Radda gwamnati ce mai saurara al'umma, sai sa ta ce to bari ta yi wannan gyaran. A ita wannan miliyan 20, misali in aka ba ƙaramar hukumar Kankara miliyan 20, ƙaramar hukumar Kankara tana da gunduna ko ward kusan guda 19. An kowane ward ko gunduma za ka iya gani akwai makabarta a wajen ɗaya ko biyu wanda suna buƙatar gyarawa, in su ma ba katanga. Akwai ƙaramar hukumar da za ka ga za a gyara makabarta ta sama 10 ko 11 ko 5 ko 7. So watakila ma akwai ƙananan hukumomin da za ka gani wannan miliyan 20 ɗin da ake gani ba ma lallai ta isa a yi da yin wannan aikin ba ko wani abu makamancin haka.
Masani kan al'amuran yau da kullum Dr. Sama'ila Balarabe na ganin cewa gyaran makabartu abu ne da ya dace, amma akwai buƙatar ƙara ƙaimi wajen yaƙi da ta'addanci a jihar.
Zan iya cewa wannan yunƙuri ne mai kyau, domin makabartu suna da matuƙar muhimmanci a rayuwarmu, musamman musulmi, domin kowa can ne makomashi, kuma addini ya tanadi cewa ya kamata a kula da su, amma akwai nauyin da ya kamata da gwamnati ta sauke kanta da ganin cewa ta ƙara ƙarfi da haɗin gwiwa da su jami'an tsaro na ƙasa domin samar da ingantaccen tsaro a duk jihar Katsina.
A baya-bayan nan wani ɗan majalisa a jihar Zamfara ya ɗauki nauyin gyaran makabartu 80 a yankin Tsafe da Gusau a wani ɓangare na ayyukan ci gaban al'umma. DW Hausa, Aisha Usman Gebi.
DW Hausa, Hausa, Hausa.